Zaman makoki da hukuncinsa, darasi na huɗu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. Assalamu alaikum, عظم الله أجوركم وتقبل أعمالكم. Muna ƙoƙari ne mu kawo abubuwan da a mahangar addini ya kamata da zaman makoki ya tattara su. Ya kamata ɗin nan wani lokaci da ma'anar wajibi, wani lokaci da ma'anar abin da ya fi. Ga wasu abubuwan ma da muka ambata, Sayyidul Ka'ir ya faɗa lazimi ne, wajibi ne ya zama cewa a zaman makoki ɗin akwai su. Mun yi maganar waƙa da ma'ana guda biyu da muka yi bayani. Illa ita waƙa akwai buƙatar ya zama tana da alaƙa da abubuwa biyu na farko da muka ambata. Ya zama waƙe ne da za a bayyana muƙamai da falala ta Ahlul Baita alaihimussalam da sira ɗin rayuwarsu, da ko kuma ya zama ana magana akan addini ne kamar yadda suka bayyana, sawa'un abin da yake da alaƙa da aƙida ne, hukunce-hukunce, akhlaq, zamantakewa da duk wani abu da yake da alaƙa da rayuwa ta ɗan adam. Rayuwa alaƙa ce tashi ta kanshi da kanshi, ko alaƙa ce da ubangijin shi, ko alaƙa ce da sauran mutane 'yan uwan shi. Ƙari akan wannan, za mu ƙara ishara nan gaba, lazimi ne waƙoƙin ya zama sun kasance a daidai da ma'aunai na addini. Wato mutum wani zance zai naƙalto, akwai buƙatar ya tabbatar da cewa zance ɗin ya tabbata, ba ya zama cewa wani abu ba ne ba tare da bincike ba ya zo ya yi magana a kai. Mun yi bayani cewa daga cikin abubuwan da ya zama cewa akwai buƙatar su a zaman makoki shine akwai kuka. Wannan kuka babu shakka wani abu ne da yake da mahimmanci a zaman makoki, kuma wani abu ne da yake hakaito damuwa da juyayi na waɗanda suka yi wannan kuka ɗin. Wanda a ruwayoyi mun karanta wasu ruwayoyi da suke ishara da nuni da mahimmancin yin kuka ɗin da fa'idojin da yake da shi. Kuka ɗin koyaya mutum ya zama cewa ya iya yin kukan, tunda wani lokaci zai iya yiwa mutum ya zama ya yi kuka da yawa, wani lokaci kuma ya zama ya yi kaɗan. Illa muhimmi ya zama cewa ya yi saboda Allah da kuma tuna musibin da suka samu iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yasa kuka da ya yi shi dan Allah, komai ƙarancin shi yana da kima, yana da daraja. A shafi na 45 akan unwanin kuka akan musiba ɗin Imam Hussein alaihi salam, bayan a can shafi na 44 tasiri da tasirin kuka akan Ahlul Baita alaihi salam. A shafi na 45 Imam Sadiq alaihi salam yake cewa: ya Fudail, man zakarana aw dhukirna indahu fa kharaja min aynayhi mithlu janahi dhubabi غفر الله له ذنوبه ولو كانت أكثر من زبد البحر. Imam Sadiq alaihi salam yake ce ma Fudail, ya kai Fudail, man zakarana, duk wanda ya tuna da mu, ya tuna musibin da suka samu gare mu, au zikirna indahu, ko kuma aka ambata, shi yake tunawa din da kanshi, wala Allah a gurin zama makokin shi yake bayani, ko kuma mutum yana zaune a gurin da ake bayanin abin da ya samu Ahlul Baita alaihi salam.
Fakharaja min ainihi mithlu janahi dhubabi, sai ya zama cewa hawaye ya fito daga idon shi ko da ko kwatankwacin a fiffiken sauro ne. Wato Imam Sadiq alaihi salam yana cewa komai kankantar shi ba dole sai ya zama ya yi ta kwarara a idanun shi ba. Uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi hawaye kwarara suka yi ta yi akan shi akan musibar Imam Husaini alaihi salam. Imam Sadiq yake cewa ko da mutum ba zai iya irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da sauran a'imma ba akan musibin da suka sami magabata daga cikin su na Ahlul Baiti ba, so ya zama cewa shi daidai abin da ya iya zo mishi ɗigo ɗaya ne ya gangaro. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta mishi zunubansa komai yawan waɗannan zunuban. Na da buƙatar ya zama cewa ya yi kuka ne, amma kukan da ya gangaro saboda so da ƙauna da jimamin abin da ya sami iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Mun faɗa koda mutum ba zai iya yin kukan koda da wannan a gwargwadon ba ne ya yi ta baki, ya zama damuwar tashi ta kai damuwar da kamar mai kuka, ya zama cewa ya yi ta baki. Wannan mun faɗa a dunkule muke gabatar da abubuwa ɗin. Musiba akan abin da yake da alaƙa da Imam Husaini alaihi salam, wato zaman makoki akan musibar da ta samu Imam Husaini alaihi salam, zaka ga wata abaci da ta bambanta da sauran musibobi, wato girmanta ya fi na sauran musibobi yawa. Wannan yasa har a ruwayoyi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi ta'amuli da gogayya da musibar da ta sami Imam Husaini alaihi salam, za ka ga bai yi ta'amuli da gogayya da sauran masibobin irin wannan ta'amuli da gogayya ɗin ba. Dukansu ranaku ne na musiba, kuma akwai buƙatar masoya Ahlul Baita alaihi salam da mabiyansu su yi mu'amala da ranaku na musiba, su yi juyayi, su samar da zaman makoki. Wannan kuma za ka ga wani abu ne ana yi alhaku wala insafu tun daga zaman shahada ko wafatin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har zuwa ta Imam Hassan al-Askari alaihi salam. Illa kawai abin da yake da alaka da Imam Husaini alaihi salam an fi faɗaɗa shi da ɗaukar lokaci, wanda su kansu a imma ɗin kama daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har da sauran a'imma ɗin, yanda suka yi mu'amala da gogayya da shahadar Imam Husaini alaihi salam ya bambanta da yanda aka yi mu'amala da gogayya da sauran munasabobi ɗin da sauran masibobin da suka auku ga sauran a'imma alaihi salam. A shafi na 54 da mun faɗa a gurguje muke yi, Imam Sadiq alaihi salam yana cewa inna yawma qatl al-Husayn a'zamu musibatan min jami'i sa'ir al-ayyam, wa dhalika anna ashab al-kisa alladhina kanu akrama الخلق على الله كانوا خمسة، فلما مدى عنهم نبي بقي أمير المؤمنين وفاطمة والحسن والحسين، فكان فيهم للناس عزاء وسلوى. إمام صادق عليه السلام yake cewa hakika ranar da aka shahadantar da Imam Husaini alaihi salam ta fi sauran ranaku girma a gurin musiba, ta fi sauran ranakun wafati da shahada ɗin a'imma alaihi salam. Me yasa Imam Sadiq alaihi salam? Imam Sadiq alaihi salam yake cewa wannan saboda ashabil kisa, waɗanda su ne mafi girma a halittun Allah subhanahu wa ta'ala, sun kasance guda biyar ne. Lokacin da ayar innama Yuridullahu ta sauka, akwai mutane guda biyar da suka kasance a cikin mayafi. Na farko uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, da Imam Ali, da Sayyida Zahra, da Imam Hassan, da Imam Hussein alaihi salam. Ya ce a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wafati, Imam Ali da Sayyida Zahra da Imam Hassan da Imam Hussein sun kasance. Wannan yana nuna cewa ahlul kisa ɗin ba su ƙare ba. Ɗaya daga cikin ahlul kisa wanda yake shine babba, wanda shine jigo ɗin kisa ɗin, shine wanda ya lullubar da kisa ɗin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi. Fakana fihim linnasi aza wa salwa, amma sai ya zama cewa har yanzu mutane suna ganin sauran ahlul kisa ɗin, zai zama cewa wannan ya ba su dama ɗin cewa har yanzu da sauran ahlul kisa ɗin ba su ƙare ba gabaki ɗaya. فلما مضت فاطمة كان في أمير المؤمنين والحسن والحسين للناس عزا وسلوى. Bayan Imam Ali alaihi Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi shahada, ya zama Imam Ali alaihi salam da Imam Hassan da Imam Hussein sun ragu. Saboda haka har yanzu a gurin al'umma akwai sauran ahalul kisa ɗin da za su ɗebe musu kewa. فلما مدى منهم أمير المؤمنين كان للناس في الحسن والحسين عزا وسلوى. Lokacin da Imam Ali alaihi salam ya yi shahada, Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam sun yi saura. فلما مدى الحسن كان للناس في الحسين عزاء وسلوى. A lokacin da ya zama cewa Imam Hassan alaihi salam ya yi shahada, Imam Hussein alaihi salam ya rage, wannan zai ɗebe ma mutane kewa, kuma za a yi mishi juyayi kamar yadda aka yi masaura juyayin waɗanda suka wuce. فلما قتل الحسين لم يكن بقي من أصحاب الكساء أحد للناس فيه بعده عزاء وسلوى، فكان ذهابه كذهاب جميعهم كما كان بقاؤه كبقاء جميعهم، فلذلك صار يومه أعظم الأيام مصيبة. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa a lokacin da aka shahadantar da Imam Husaini alaihi salam ba wani wanda ya rage a cikin ahlul kisa. Wanzuwar Imam Husaini alaihi salam kamar wanzuwar sauran ahlul kisa ne. Shahadar Imam Husaini alaihi salam yana nuna shahadar ahlul kisa'i gabaki ɗaya, wato yana nuna yanzu ba wani wanda ya saura a ahlul kisa. Wannan sai ya zama cewa daga cikin abin da ya ƙara ma shahadar Imam Husaini alaihi salam girma, yana nuna cewa tafiyar ahlul kisa'i gabaki ɗaya, wato hadda juyayen tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ciki, da Imam Ali da Sayyida Zahra da Imam Hassan alaihi salam. Me ya mai da ranar shahadar Imam Husaini da wannan girma ɗin wanda a sauran ranakun shahada bai kai wannan girman ba, ba yana nuna cewa ba manzan Allah da juyayin manzan Allah da Imam Hassan da Sayyida Zahra da Amirul Mu'minina alaihi salam a ciki ba. Kalla, tafiyar Imam Husaini tafiyar ahalil kisa'i ce gabaki ɗaya, saboda shine na ƙarshen tafiya a cikinsu. Wannan yasa su kansu ahlul baita alaihi salam da uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi, yanda suka yi gogayya da mu'amala da tafiyar tashi ya bambanta da yanda suka yi mu'amala da saura, saboda shi tafiyar shi yana nuna tafiyar ahlul kisa'i din gabaki ɗaya. Wannan wani al'amari ne da yana ƙara bayyana cewa me yasa ya zama abin da yake da alaƙa da shahadar Imam Hussein alaihi salam ya zama cewa ya bambanta da abin da yake da alaƙa da sauran ranakun shahadar sauran A'imma alaihimussalam. Ba wani abu ba ne da wai mutane suka samar da shi, bala wani abu ne daga manzon Allah da Ahlul Baita alaihimussalam din yake. Wannan abin da yake da alaka da wannan ba za mu tsawaita ba sosai. Daga cikin abubuwan da suke da falala sosan gaske kuma aka akkada su a zaman maki na Ashura, wanda kuma za ka ga a gurarenmu alhaku wal insafu ya karanta, shine ciyarwa. Ciyarwa a ranar a guraren zaman makoki ɗin, wanda za ka ga a sani na ba nan da can ba, mafi yawa a guraren zaman makoki a gurarenmu za ka ga ba a kawo, ba a ciyarwa a iya abin da na sani gaskiya. Za ka ga kawai dai an taru an yi abin da yake da alaka da bayanin falaloli ɗin. Mawaƙa sun rera waƙoƙin Ahlul Baita alaihi salam da juyayi, an yi bayanin musiba ɗin abin da ya uku a lokacin da malamin da yake jawabi, an yi kuka, zama cewa an yi bugun ƙirji, wanda nan gaba za mu zo mu yi bayanin hukuncin shari'a a kan shi. Galiban sai ka ga cewa an watse, ba wani maganar ba da abinci a ciki. Sai zama cewa mu ba da abinci mafi yawa an taƙaita shi da ranakun murna, wanda kaga babu shakka ciyarwa a lokacin juyayi wani abu ne da yana da mahimmanci sosan gasken gaske. Saboda haka wani abu ne da addini ya kwaɗaitar aka yi. Umuman ma in ka kalli ciyarwa a ko da yaushe wace abu ce mai kyau, balantana ciyarwa da sunan Ahlul Baiti alaihi salam. Wani yasa wani lokaci mutanenmu in suka yi tafiya irin Karbala haka, 40 ɗin Imam Hussein alaihi salam, za su ga cewa Iraniyawa za su yi dogon sahu suna jira su karɓi abincin, wanda kuma za ka ga abincin da za a bayar wani da yake cikin sahu ɗin ya fi ƙarfin wannan abincin. Al'alla ma wani lokaci nan da can za ka ga wasu suna mamaki ya aka yi waɗannan suka wannan dogon sahu ɗin. Wannan ya samu ne sakamakon kima da daraja ɗin abincin da suka sani. Da a ce wani abinci ne kawai ake rabawa da bai da alaƙa da Ahlul Baita alaihi musallam, kad'am da yawansu ba za su shiga wannan sahun ba. Musamman da ya zama cewa daidai gwargwado ba suna rayuwa ba ce rayuwar da za a ce mutane suna fama da talauci irin wannan talaucin ba, wanda za ka ga rayuwar fakirai a cikinsu, aka ga wani lokaci masu wadata a gurinmu irin ta suke yin safi. Amma me yasa za ka ga har a wata ƙasa suna shiga irin wannan dogon sahun a cikin ƙasarsu? Za ka ga duk suna shiga wannan sahun. Mutum zai zo da katuwar mota shi ya ajiye ta ya shiga sahu ya karɓi abincin da za ka ga ba wani za a lissafa shi da kuɗi ba wata kuɗa da yake da shi ba. Amma wannan ya auku ne saboda sanin mahimmancin abinci ɗin. Sun san cewa wannan abincin ba fa kowane irin abinci ba ne, hukuncin shi ya bambanta da sauran hukuncin sauran abinci. Me yasa? Saboda wannan na Ahlul Baita alaihi wassalam ne. Wannan yasa in mutum ya zo zai baka, zai ce ka yi haƙuri, na san wannan abincin da zan baka baya da kima, baya da daraja in aka kalli kuɗin shi da kaifiyar shi, amma na Imam Ali ne, ko na Imam Husaini alaihi salam ne, ko na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne. So albarkacin mai abincin ka karɓa. Wato wannan abincin ya samu kima da daraja ne saboda jingina shi da Ahlul Baiti alaihi wassalam. Wannan yasa mutumin da a ce abinci ne normal zaka ga ba zai bata lokacin shi shiga sahu ba, amma da ya zama na Ahlul Baiti ne zaka ga ya shiga sahu. Wani ma lokaci kaga mutum ya yi minti 30 yana jiran abinci ya kawo ya zuwa gare shi, saboda ta'asirin da wannan abincin yake da shi, saboda masu abincin. So za ka ga wani abu ne da ana samar da abinci saboda Ahlul Baita alaihi wassalam. Wannan yasa wani lokaci bakance wasu suke yi cewa Allah subhanahu wa ta'ala ina da buƙata kaza, ina so in yi aure, amma dai a zahiri ban da wani abin da zan yi auren nan, ina da fafatuka. Allah subhanahu wa ta'ala na yi ma bakance Idan ka bani kuɗin da na yi aure kafin Muharram ya zo, idan Muharram ya zo na yi alkawari zan ciyar da mutum 40 abinci. Allah subhanahu wa ta'ala in ya bashi suka ga ranar Muharram ɗin ya zo, dole shi ma yanzu ya zo ya sauke wannan bakancin da ya sai ya yi. Wanda mafi yawa bakance akan yi su ne a ire-iren waɗannan guraren gaskiya, ba da ma'anar yadda mafi yawa mun mutum ya bakance zaka ji ya ce azumi yake yi. Wanda la ya kamata mu tashi daga ba a ce yi a azumi ɗin bai da muhimmanci ba, amma dai mu tashi daga yin azumi, mu faɗaɗa shi. Kila munasaba in ta zo ta kaza ta Imam Hussein alaihi salam ko manzon Allah ko mauludi in ya zo ko zaman makoki zan yi kaza, ko kuma marasa aikin yi zan sama ma mutum 40 aikin yi, ko kuma malaman makaranta da suke karantarwa a fudiyoyi da sauran makarantun Ahlul Baita alaihi salam, zan warware ma malami 10 daga cikin shi matsalolin shi da yake fama da su na muhalli da abinci da abin da ya kama da haka. Wato a buɗaɗa abin. Wannan daga cikin abubuwan da ake yi akwai ciyarwa. Ciyarwar nan na faɗa wani lokaci ya zama cewa mutum kawai ya yi ne saboda samun falala, wani lokaci kuma ya zama ya yi ne saboda ba kanci da ya yi. Ta kowane hali ciyarwa wani abu ne a lokacin zaman makoki da yake da kima da muhimmanci. Illa kowa zai duba abin da zai iya yi, ba dole kila mutum sai ya kawo abinci mai yawa ba, kowa abin da ya samu. Wala Allah wani kila ruwa zai iya ba masu zaman makokin, wannan abin da zai yi kenan. Wala Allah ruwan da wani zai kawo ruwa ne mai kala, shi ma abin da zai yi kenan. Wala Allah wani abinci da baffe zai kawo ne, wannan ba wani mushkila, abin da ya samu kenan. Wato daga cikin abubuwan da ake buƙata a zaman makoki akwai buƙatar ciyarwa, zai zama kowa ya ciyar daidai da abin da yake Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan, sai ya zama cewa a jalasa ta gaba za mu tashi akan abubuwan da ba a so zaman makoki ya kunsa. Yanzu a dunkule mun yi bayanin abubuwan da ake so zaman makoki ya kunsa. A zama na gaba za mu yi bayanin abubuwan da ba a so zaman makoki ya kunsa. Bayan mun kammala magana a kansu sai mu zo mu ɗauki abubuwa ɗaya bayan ɗaya waɗanda suke aukuwa a zaman makokin, mu faɗi hukunci na shari'a a kansu. Wannan a dunkule kamar mun faɗi menene zaman makoki, sannan ya ake so ya kasance. So yanzu za mu zo mu faɗi abubuwan da ba a so su shigo a cikin zaman makoki. Bayan nan sauran abubuwa mu zo mu ɗauke su mu yi bayanin hukuncin shari'a a kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a cikin masoya Ahlul Baiti na hakikani, ya warware mana dukkan matsaloli, ya yi mana garkuwa da garkuwarsa, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.